Na biyun su kuma, an sun tafi sun je kai wato kai ɗauki, wanda har aka kashe wani daga cikin su, wanda zuwa yanzu mata bata bibi komai ba. Na biyu kuma, in ka bi daga tsakanin wato Lokoja zuwa Okene, zaka sami checkpoint daga nan har kai wajen Ile Ife. Duk ɗan sandan da ya jami'in tsaro da ya tsare ka a gurin, ba zai tuhumi ka ɗauko a bayan motar ka ba, me kake tafa da shi. Abin zai fara tambaya, ka bashi suna kan hanya, abin da zai ci abinci. To me yake kawo in abubuwa da suke faruwa?
Ni na ce na farko, kafin na zo amsa ki, abubuwan ko kuma jami'o'in tsaro na ƙasar nan gabaki ɗaya suna neman canji gaba ɗaya. Babu wani haufi, ko waye zai fushi da ni ya je ya yi, amma gaba ɗaya suna neman canji kuma ba wai Gaba ɗaya, gaba na ce ma gaba ɗaya, saboda akwai munafurci akan yadda ake yin aikin, akan yadda aka shimfiɗa.
Daga na ƙasa har sama?
Yanzu kamar kowace hukumar tsaro ka ɗauka tana nata, amma wa ake duba su? Menene road block ma? Abu tsaya ki ji, tare hanya, tare hanya shine ni fa a ido na fa. Tare hanya da kike gani 'yan sanda suna yi, shugabannin 'yan sanda guda nawa suka zo su ce a cire tare hanya, kwana 5 sai su koma, sun fi ƙarfin manyan. Saboda a 'yan sanda an kai kika tsaya kika duba 'yan sandan Najeriya kanta, matsalar da take 'yan sandan Najeriya ta fi ƙarfin yadda mu muke gani. Road block nawa ne wanda in kika tuhumi 'yan sanda za su ce in an je yanzu, kaman a rufe ido yanzu yau misali, a ce na samu amincewar shugaban kasa, sai na bi hanyar Okene da kike faɗa, duk road block da suke na yau sai na cafke su gaba ɗaya. Kaɗan ne police na ƙwarai, ma'ana kaɗan ne police wanda suke a rubuce a abubuwan gwamnati, gwamnati take ba su albashi. Akwai masu uniform ɗin da bindigar da komai, su zo su tsaya su karɓi kuɗi su koma.
Babu wani inda za su yi reporting.
Don a ina ruwansu? Ba 'yan sandan ba ne.
Tafa.
Ko kuma sun yi aiki 'yan sandan a da, ko wani custom suka yi ko soja suka yi watakila, sai su samu aiki. Tun da yake an ce daga kayan road block ka ce ba ni, ai za a bayar. To tun da yake ba ni za a bayar, waɗansu ta nan suke cin abinci. To ya aka yi ku kasa sani? Ina masu sanin sirrin ƙasan da abun da ke faruwa ta ƙarƙashin ƙasa ta sirrin su, suna ina? Suna aikin? Yanzu 'yan sandan Najeriya a ce ok, nawa ne 'yan sanda tantancewa, kuma wanne wuri da wanne wuri ne ake da road block wanda kowa ya sani, wanda kowane ɗan ƙasa sai ya sani? Tambaya ce babba, su ba za su baka ansa ba, in sun bayar ma ba daidai ba ne. Ni nake gaya maka, wanda ke tafiya a hanya a ƙasa zai san me nake nufi. In dawo ga ansar ke yanzu. Wa'annan mutanen da suke kike faɗa suna yi na fi sabilillahi, na san su, yawancin su ba irin mutanen Azare ba ne ko aka ɗauka suke yi fi sabilillahi? Waɗansu su ce mun gode, waɗansu su ce ba mu gode ba. Azaren Bauchi ba su ba?
Su ne.
Suka haɗa kansu yan farauta suna kuma suna aiki mai ƙarfin gaske.
Ƙwarai da gaske.
Wa'anda a nan na Kogi State da kike gani, su sun zama ma maƙiyan waɗansu ne da suke cin abinci da wurin, shi yasa su ba su sani ba. Saboda su mutane suna cikin akuba, ana karɓan kuɗi wannan na road block ɗin, barayi suna shiga su sato, ai raba suke. Su kuma da suka zo suna yi tsakaninsu da Allah ne gaba gadi, gani suke an karɓe su, su kuma hana kasuwa suke wa waɗansu. Kenan akwai gurɓata na sanin masu sanin sirri na wannan jihar, dole a tuhume su. Amma an kika bi diddige, shi yasa na ce ba komai ake faɗa a talabishin ba, in kika bi diddige za ki san lalle lalle akwai matsala mai ƙarfi. Kuma ba lalle ba ne a ce abin da nake faɗan nan haka suke sanar da shugaban ƙasa, don suna ɓoye sirrin yadda waɗansu su suke samun kuɗi. Duk kuɗi shine magana, duk dukiya, sata, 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 duk ita ke kawo wannan fitina. Wanda suke turo 'yan yaƙin sunkuru ƙasa so suke su ci gaba da sace abin da kuke yi. In tsaron ku ya taɓarɓare, za ku kira su su taya ku. In sun zo taya ku, za su shiga kwashe abin da kuke da shi. Ko yanzu kamar misali engineers na Najeriya, ai akwai abubuwa da yawa yanzu sai a ce a'a, ƙasa kaza ta fi iya gini ko kuma za ta yi da gaggawa mai. In sun zo, akwai yanzu abubuwan da ake a ƙasar nan wanda yake mahimman abubuwa ne, amma ƙasashen waje aka baiwa. Amma wannan ƙasashen wajen da suka zo suna yi, suna gyara nan, suna tona abu a nan, suna kwashewa. Yau za ka gani, ga wanda ya san me nake nufi, tireloli da yawa za ka ga sun kwashi ƙasa daga ɓangare da yawa na Najeriya.
Dubunnai suna ta tafiya zuwa Lagos, sai a je a saka kwantena a jirgin ruwa a tafi da shi, a ci a'a, ƙasar Najeriya ake gwadawa saboda ta yafi noma.
Auna ta za a yi, eh.
Ana auna ne mai duk gold ne ko diamond ne ko precious stones, wannan lu'u-lu'u mai irin ƙananan duwatsun nan masu tsadan gaske, duka shine arzikin naku ake kwashewa.
Duwatsu masu
Me yasa yaran mu ba su sani ba? Me yasa road block ba sa buɗewa? Me yasa 'yan custom ba su sani ba a port ma? Yanzu akwai muka gwada wani abu, ni wannan ko da yake ban son faɗa ba, ma zan faɗa. Ƙananan ƙananan duwatsu waɗanda waɗansu Turawa suke sacewa, sai muka ce mu gwada mu gani, a sa a jaka, an auna a airport, aka wuce aka je har jirgin sama. Wannan mene? A marjanin mata ne kawai kaca, precious stone ne, bai kamata fita da shi ba, arzikin ƙasa ne, sai da takarda, sai da an ba da izini. Yanzu kamar Dubai baka isa ka shiga da shi ba. Yanzu kamar Benin, makotanmu ne, ai kankanuwar ƙasa ce, baka isa ba sai an bi wannan dokan. To mu me ya faru? Ya aka yi ma ba su sani ba? Kenan wajen tsarin su sani ma ba a yi ba tukun. In gaskiya za a bi, yaran nan su da kansu wanda suke da kishin ƙasa, misali kamar 'yan sanda, akwai wanda kawai suna cikin hatsari ne ba su sani ba, amma suna son Najeriya kuma suna aikin tsakani da Allah. Ba magana gurɓatattun nake ba tukun. Amma tsawon wannan lokaci ake yi a mai da mutum ɗan sanda har a bashi bindiga ya shiga titi yana riƙe ya yi harbi? Ya ma san riƙe bindiga, ya ma ƙware. Shi amroban nan watakila wani ɗan sanda ne da ya daɗe, ko wani kwastam da ya daɗe, ko ma kawai mutumin zaune gari banza ne, yana kallo ne a talabishin, yana shan ƙwaya, ƙwaya ta raɗa masa. Ya fi sabon ɗan sandan da yake riƙe da bindigan sanin meye bindigan. Shi yasa kake gani suna ta kashe su.
Haka dai mu da batun noma.
Na'am.
Noma tushen arziki.
Na'am, insha Allah.
Kuma aka ce kashi 75 cikin waɗanda suke zaune a yankunan karkara manoma ne. Yanzu halin da ake ciki cewa ƙasarmu ta fara farfadowa domin har mu dan fara iya ci da kanmu. Amma ya ka kalli batun noma? Shin ka gamsu da matakan da aka ɗauka wajen inganta harkokin noma a wannan ƙasa?
Kowace gwamnati ta zo da nata tunanin da nata tsarin. Yunkurin a ce a tallafa wa manoma a yanzu su yi abu ne na murna da godiya. Amma tambayar da nake a nan shine, ƙungiyar manoma ta Najeriya da ita ake tafiya?
Ya kenan.
Kuma tsaron da ake ba wa manoma su shiga daji kai tsaye su je su sarrafa don su ciyar da ƙasa, ana ba su? Ɓangare da yawa na Najeriya nan ba a noma, amma ana yunkurin taimakawa. Ko da yaushe a yau in za a ba da misali shine jihohin nan guda biyu ko uku ne wanda suke noman shinkafa da ake tallafawa. Shi ma akwai tsoro a ƙasar saboda makociyar wannan jihar, kamar misali wacce take arewa maso Maso yamma, ba zan faɗa ba, amma makociyarta tana nan a cikin akuba.
yamma.
So kowa gudu yake yi, ga fili ga mai doki, to amma kuma wani abu ya hana, ya tare hanya. Saboda haka in zaka ce manomi ya je noma, shine wanne irin tsari kai? Yanzu ka duba Zaria, ina faɗa haka saboda wani abu. Sai manoma suka tashi don son noman, don kishi, kuma don in ba su yi noman ba, ba abincin. Yanzu sai suka shiga wani tsari, sai su je su biya kuɗi a ba su 'yan sanda su raka su gona, in suka yi noman su tashi su dawo. To idan manomi ya yi haka na sati 3 misali, wanne riba zai ci daga gonar? Ba noma muke mai yawa mai ƙarfi ba, kowa daidai inda zai saboda iyalin su ci, sauran ya siyar. To kullum ya bayar a raka shi gona, kullum nauyin shi ne. Haka ake yi. Ni ina gaya maka saboda na je na gani.
To ranka ya wato wannan ka tuna mu da wani abu domin na shiga Zaria sati 3 da suka wuce, inda daga masu construction, wato masu aikin titi, inda aka samu akwai mobile da sojoji tare da su wanda suke bibiyar wa'annan injiniyoyin Turawan nan. Gashi ka batun cewar idan ka misali da garin Zaria, idan manomi zai tafi gona sai ya ebi dan sanda, kuma akalla sai ya ba dan sandan nan wani abu wanda zai dan taimaka kansa don ya ci abinci. Da su kuma wa'ancan sojoji da mobile da ake ba wa wa'annan injiniyoyin Turawan, su kuma ake biyan su?
Su yan kwangilan da aka bawa, duk ɗan kwangilan da aka baya hanya, ma'aikata ba sa zuwa, za su ce a za a sace su, sai su biya a kai musu 'yan sanda. Ƙasar da ku sai tsaro ma na ƙasa wanda yake ai haƙƙi ne Har sai an biya.
Na ƙasa.
To kin san mun ɗauki wata hanya mara kyau. Kuma lokacin da suka saba, ranar da baka biya ba ya zama wani abu daban. Shi yasa mu a namu tsarin da muka yi shine, kamar yanzu a ce Kano ai tana cikin arewa maso yamma. To duk wani abu da za a tsara na arewa maso yamma, akwai shugabanninsu manya-manya wanda ba sai sun gaya Abuja ba. Misali, yanzu kwamishina zai wani abu, sai ya je Abuja ya nemi izini ya mai, amma a nan yana da shugaba AIG wanda ke kula da wannan zone ɗin. To haka ake yi nan nan ɗin tsakanin shi da IG kai tsaye ne. Su kwamishinoni za su yi magana. Akwai abin da za a yi na gaggawa saboda mutane, saboda tabbatar da tsaron. Ba sai ka je komai Abuja, komai Abuja ba. Wannan ɓata lokaci ne kuma saka ƙasa a cikin fitina ne. Shi yasa na ce maka duk tsarin tsaron Najeriya sai ya canja. Misali, menene aikin 'yan sanda? A ina aikinsu ya tsaya? Menene aikin soja? Daga ina ya tashi, daga ina ya tsaya? Za a ƙaro wata hukuma daban ne kamar yadda waɗansu ƙasashe suke yi, wanda yake sun nan ɗara ɗan sanda amma ba su kai soja ba. Wanne irin suna za a ba su? Kama a da mu irin wannan duk yana tafe daga a cikin abubuwan da za a yi.
Tsare-tsare.
Yanzu misali, da ake jawo ruwa, mu a namu tsarin a wancan lokacin, a faɗaɗa ruwa na teku ya shigo har cikin ƙasa, ya tafi River Niger, River Benue, ya shiga can ciki har wajen Argungu, saboda jiragen ruwa za su iya zuwa daga ƙasar waje su shigo cikin ƙasa. Manomi zai iya sai da abin da yake so, jirgin ruwa ya ɗauka straight ya tafi Europe, ka arzita manoma. Haka kayayyaki zai iya shiga cikin ƙasa har Abuja, jirgi zai zo ya tafi. Masu son su ga cikin ƙasar Najeriya za su iya shigo jirgi daga Lagos ko daga waje, su shigo su shiga cikin ƙasa don su ga ƙasa da kansu. Masu abubuwa da yake na tallafawa baƙi ne, kamar tourism kenan, za su bunƙasa. To in an yi haka kenan, sai kayi ma maritime police, shi ma zai bunƙasa. Wani hanya ne na tsaro, wani hanya ne na samun wa mutane aiki. Wannan mu abu ne da muka yi, ƙaton littafi ne mu muka yi na abin da za a yi na canja Najeriya zuwa ga sabuwar Najeriya. Amma wannan duk anyar yana daga dalilan da waɗansu mu suka shigo siyasa yau muke so a ɗauko wannan abin da aka yar mu gyara.
Maka da mu dawo batun siyasar, tunda an zo kanta.
An zo kanta.
Siyasan nan, kwanakin baya can sai muka ji cewa gashi ka fito bayan ka gama kewaye ƙasar nan da jawo hankalin matasa da ɗora su akan gwadabin da ya kamata. Matasan nan suka taru suka ce, to ai ya kamata, tun da zamanin siyasa ne, ba za a iya ba da wata gudunmawa ba sai a cikin harkar siyasan nan. To ranka dai, gashi ka shigo cikin siyasan nan, menene alƙiblarka, mecece aƙidarka ta siyasa a Najeriya?
Alƙiblata da kuma aƙida shine dawo da martaban Najeriya akan turba ta gaskiya da kuma tsari na sanin mutunci da girman Najeriya da al'adunmu, da kuma komawa kan turba wacce ike za ta zanto abin alfahari ga waɗanda za su zo a baya. Canja kundin tarihin Najeriya daga yadda muke a yau, cikin tsoro, cikin rashin me za a yi ko kuma tafiya cikin duhu. So muke mu sa fitila. Shi ne aƙidata. Abubuwan da za a yi kuma za a yi su, kuma in za a yi gyara a ƙasa, ba za ka bi ba abu ba ne wanda za ka ce na yi amma ina shakkan in na yi kaza zan ɓata wa wane ko zan ɓata wa su wane. Najeriya a yanzu tana neman wanda za su shigo su karɓi mulki da tsoron Allah da gaskiya da bin ƙa'ida a yadda yake a hukumance, da kuma tabbatar da cewa a shirye suke a tsane su, amma su tabbatar da ƙasar ta dawo. Alabashi nan gaba shekaru da yawa za a zo a san cewa eh, an ga hangen nesa, an ga sadaukar da kai, an ga tunani mai ƙarfi, an ga kishi na ƙasa da na mutane da tausaya mutane, an ga kuma tsoron Allah abin da ake yi. Ba lallai ba ne a so kan kana yin abu mai kyau, amma lokaci zai zo ya nuna. To Najeriya tana neman irin waɗannan mutanen, ba wanda za a ce daga ka fara abu haka kuma ka san wani abin shi zai tallafa wa shi talaka. Daga su masu kuɗi sun zo sun kushe maka, sai ka yar ka bari domin su ka daɗaɗa musu ka bar talaka. Ba irin wannan shugabannin ake nema ba. Wannan an ga mutane, ma'ana Shugabanni da suka yarda da yaudara,